Wato ku saurara ku ji wani sirri da fa'ida azumi wanda ba kowa ya san da ita ba a tare da shehin.
Malam, wannan azumin da muke duka Allah ya bamu daman mu azumi ne domin mu zama waliyai. In ka lura da azumi duka aikin waliyai. Halal ma baka ci ba balle haram. Matakka ma baka je kusa da ita ba balle matar banza. To na fulfuli ma yi kake balle farilla. In aka ce maka azumi ya zo, zaka ga ɗan sigari ya cire sigari ya jefar ya ɗauko asuwaki. Allah kuwa, ba ka lura? Marowata kuma za ka ga sun zama abokan almajirai. Tare ake shan kunu da alale. Alhali da in ya ga almajiri haushi yake je kore, wai yanzu kuma da kai almajiri kira ƴan uwanka a zo a sha kunu. Wanda da'iman za ka gan shi ya riko mace da hannu, sai ka ga gaba ɗaya yanzu hannun shi carbi ne kawai. Wallahi malam, wanda kullum bai da aiki sai bacci, sai ya gan shi a masallaci ana kwana tahajjud da shi. Wanda bai da aiki sai zuwa club, sai ya gan shi a wurin tafsiri har da alkur'ani. To kaga anan zaka gane cewa ashe azumi, shi yasa Allah ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dalili kin dan haka shehu ya ga mana attaqwa miftahu kullu matlabin lil abd, dunyawiyyin wa ukhrawi, zahiriyyin wa batini, hissiyin wa ma'nawi. Dan haka mu riƙe azumi.
To kun ga irin wannan sirri da hali da ɗabi'u da mutum zai ɗaure da su, wata 2 sun yawa ya zama kuɗi. Eh, a daure matasa, a dage.